Da ɗazu na ɗan ɗauko magana akan cewa da'awa ta kira zuwa ga koma matafarki na Allah Tabaraka wa Ta'ala kamar lazim na ga kowa. Kuma shi an maganar da Allah Ta'ala yake yi a cikin Suratul Anfal, yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idza da'akum lima yuhyikum." Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku karɓa ma kira na Allah da manzo nai in suka kiraye ku ga abin da zai rayashe ku. Ma'ana, malamai sun yi magana a ƙarƙashin wannan aya, karɓa kiran Allah da manzo nai ga abin da zai rayar da al'umma. Wato ma'ana, babu abin da ka sa al'umma su rayu cikin 'yanci in ba littafin Allah ba. Da a ƙaddarta wannan da'awa al'ummar musulmi sun mara mata baya tsawon shekara 40 da ta cikin al'umma, da kuma abubuwan da suka yi ta faruwa ga shi jagoran harka, kowace gwamnati sai ta ɗaure shi, kuma in ya hito sai jama'a sun ƙara yawa. Wasu shawahid na waɗanda ka tabbata ma mutane cewa ana kan tafarki. Don Allah ya ce sai an jarabta, sai an ɗibi wasu sun zan shahidai, sun ba itacen na itace addini jini ta girma. To sai ya zamanto cewa wasu suna ta yi ma abin kallon hadarin kaji, alhali babu mahita, babu matsera in ba wannan ba. Wata ran ma in ka zan ɗan tawaye ga tsarin da ba na Allah ba, to ka yi ƙwatan ma kanka 'yanci. Da a ƙaddarta cewa al'umma gaba ɗai, Saudiya yanzu da ke aiko shugabannin ƙasashenmu da ajjahilai, suna ganin kamar sun yi ma musulunci aiki, su yi irin wagga aika-aika. To da a ƙaddarta su kansu in za su aikin sun ka fahimci al'umma kan mage ya waye gaba ɗaya, sun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba su son demokuraɗiyya, kuma ba su wani tsari sai na Allah, sai na manzon Allah. To wallahi ina tabbata ma da yanzu Najeriya ta yi ƙarfin wata ƙasa ta tura shugabanninta su yi mutanenta barazana. To amma sai gashi, sai mu zaɓi abin da muka ganin kamar mahita, mu bar na Allah, sai wannan abin kuma tarihi ya sake maimaita kai ne, sai a shiga cikin matsatsi. Yanzu halin da al'umma suke cikin, mu ɗauki misali kisan Ashura. Duk ƙasar ga sun yi hammin ya zamanto cewa ka san abin da Allah ka ce yuriduna liyutfi'u nuran lahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karahal kafiruna. Duk son da sun kai na su bice hasken Allah, sai zan hasken Allah ya tabbata, har da kai ne aiki na ƙasa da kuma Buhari sun ce ba su yi nasara ba akan kashe-kashen Ashura. Don gashi an ƙara ma Shi'a ƙarfi. Kai hamma ziyarar da muka kai a Katsina, sai da muka ga wata daga cikin ɗiyar sanata, wani wanda cikin manyan ƙasa na wani lokaci, bayan an ƙara abin da an kai na jicce gidan Malam Yakubu Yahaya, to ita sai ta yanko hijabi, ta taho ta ce da yau ta zama 'yar Shi'a. Ta ce akwai fom da aka cikawa in zama 'yar Shi'a da ƙa'idodin ku? An ka ce babu wata ƙa'ida, ke yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to shikenan. Ai duk musulmi ma yana cikin gwagwarmayar addini, sai dai in bai gane ba ya gwagwarmayar buhuhuwan shinkawa ko ta tuwo ko ta wata matsala. Kuma yanzu shi na muka ta gaya ma mutane. Yanzu gashi halin da ake ciki yanzu, da ana ɗaukar 'yan Shi'a ɗai Buhari kawa bala'i da walaƙanci, yanzu ya dawo ga waɗanda sun ka zaɓe shi. Ko ba ga haka ba? Dama in ba a ba zurun ba, a ba ƙwahin. In ba a bi Allah ba, a bi Allaro. To gashi yanzu abin da ka faruwa, da yanzu a ƙaddarta al'ummar musulmi duk mun yi tawaye, ya ɗauka ta duk Illela 'yan gwagwarmayar addini na kuma sun yi ƙarfi nai, shi da kai ne zai take mu a hankali. To amma saboda suna ganin yanzu ake gaya min a Kaduna an zo an buɗe wani gida, an ɗauki buhuwa sun kai 800 da sojoji, tim na sojoji da civil defense. Saboda mutanen Kaduna suna kallo ake harbe-harbe, ba mu ko samu irin yadda mutanen Illela suka ce su ba a harbin 'yan uwansu, suna kallo. To su can murna suka yi ana yi ma 'yan Shi'a. To yau ga ta taho gare su. To mu ba mu murna an yi ma kowa wani abu, don dama mun san shi alkufru millatan wahida, kahirci duk iri gudana. Abin da ya yi muna mun tabbata wata yana iya zama 'yan ɗariƙa zasuwa, wata ran Izala, wata ran Kirista. Don haka mu ala basiratin muke kallon abin da ka faruwa a Najeriya.
Kuma mun riga mun ja daga, kuma tare da alƙawalin Allah mun tabbata ba za su iya gamawa da El-Zakzaky da jama'a ta ba. Mahitar duk ɗan Najeriya ya dawo ya mara ma kiran ga baya a ƙare da waɗanda sheɗannun mutane da kaggani. Don shi na lokacin da muka zo ana taron janaza, ka san wansa hake bayan sun kashe mana mutum guda mara kai makabarta. Sai wasu suka ce wai ga mota huɗu can ta 'yan sanda. Miskinai waɗanda su ma kansu albashin sun yi ƙoƙari a ƙara minimum wage ya koma 30,000, amma an kasa. To amma wai suna bancin sun yi harbi sun ji daɗi, yanzu kuma sai suka biyo mu makabarta. Na ce to ai nan in muka kalla mun yi su yawa. Ko da guda guda wallahi an kai, ko kana da bindiga, in mun kai da guda guda sai mun wace 'yan sanda. Saboda haka kada mu yadda su sa mana rauni. Wasu ma suna ganin ko zaman gaisuwa da an ɗan dakata, ni ce sai wallahi mun yi amsar gaisuwa. Wannan kan wallahi ko mutuwa za a yi, babu wanda za a yi mu kauce mu wai police. Shi da sai aka ga sun ce cikin gari suna hitsarin kare da mota suna yawo. Ai sun san inda muka amsa gaisuwa. Ba wai ba su sani na ba. Muka zauna ala basiratin, tun da ta'addanci kun kai mana, ku kuka yi zalunci, to ku ya kamata ku ji tsoro, ba mu ba. Shikenan sai muka zauna muka amshi gaisuwar mu. Gobe ta yi kwana na uku, kwana na bakwai, sai ciki ya koma musu. Ka san ana cewa wata ran mutum mata tana da ciki, in ta haihu sai a ce ta koma ma, don yanzu kai za ka bi na suna. To su sai ciki ya koma. Saboda haka azzaluman ƙasar ga abin da suka yi shure-shure na suka yi. Dama ka sai an ka yanke wadajaini, jojin mu lahiya, an ka yanke hulƙum maƙoshi. Dama da an yanke waɗanga abubuwa guda uku dole sai dabba ta mutu, ko kaga tana shure-shure. To wallahi shure-shure na Buhari kai. Shekarun jiya ya zo Majalisar Ɗinkin Duniya ya kunyata mu. Duk shugabannin da suka taru a duniya babu wanda ya zaro fefa cikin aljihu ya karanta in ba Buhari ba. Dama bai ci takardar sakandare ba, bai iya turanci ba. Saboda haka su Garba Shehu sun rubuto mai, da ya taho sai ya zaro, kuma sai ya za an ka ci rashin sa'a sun ka bashi wani topic wanda ga abin da aka sa a yi magana, amma abin da aka rubuto mai tun Najeriya ya yi magana akan ci gaban Najeriya da ta samu. Shi kuma can sai suka ce sun canza mai, suna so yi magana akan matasa. Shi kuma tun da an amshi ɗan maudu'in da an ka rubuto mai tun Najeriya, sai na ɗan kurma, ka san bai ji sosai wa tun ciwon nan na addu'a Ahlul Bait da an kai mai. Ka san Allah wa ƙyale shi na dama ya kai. Wa umli lahum inna kaidi matin. Dama kiwon ragon yana sura kaɗan, akwai inda Allah ka so shi na sa yanzu haka mun mai da addu'o'i da IG na ƙasa da Muhammad Adamu kenan. Wannan gummahu da ka san mun yi lokacin Abacha, Allah ya kashe mana shi cikin gida ne. To mun maishe ta yanzu Sokoto, duk 12 na rana sai mun yi addu'a. Wannan IG na ƙasa Muhammad Adamu, tun da ya harbe mu wallahi sai mun harbe shi da addu'o'i. Haka Buhari, haka shi ma wan ganin Sokoto, shi ma kwamishinan 'yan sanda. Haka duk sauransu suna nan da sunayensu, za mu bi su biddiƙa. Allahumma inna Adam Muhammad ibn Adamu qad shaharna wa nawwaha bil makan fasrif anna sharrahu bi suqumin ajilin yashghuluhu. Allahumma qarrib ajalahu asara ajil zalika ya rabbi as-sa'a as-sa'a. Wannan addu'a tana nan, babu mai ita wallahi in ba ɗan Shi'a kake ba. Duk inda ka gane ta wallahi sai ka ji a gidan manzo Allah. Kuma muna da ijaza da lasin da ka'ida da a'imma sun ka ba mu, in an ka taɓe mu mun ka ji zahi, mu ɗauko su mu kakkaɓe mu karanta. Kuma wallahi mun fara, kuma ba mu bari wallahi sai mun ga abin da muka so daga kan shugaban ƙasa. Don haka yanzu komi ka jiya, in ka ji zahi, in kai ma an bi gumin ka ko an bi wani abu naka an ɗauke cikin gida, mun yadda ko da ba ɗan gwagwarmaya kake ba, taho mu gurza ma, mun yadda. Ka zo wurin Malam Muhammadu za mu gurza ma wannan shahi guda ta halaka azzalumai kamar yankan yuka. An gama, sai ya zama bakin kowa adda tsarki, Allah shi amsa da namu da waɗanda ka ɗauko shinkafarsu sun sawo lahiya lau halak malak a iza 'yan iska su amshi. To ka taho mu baka addu'a, mu yi maganin su. Don addu'a silahul mumin, makamin mumini ta ko babu abin da za mu yankan su da ita sai ita. Sannan in mun ka hito muna abin mu, ba yanda za a yi a ce muna ga 'yan sanda can mu bari ko mu hwasa. Ba mu jin magana wallahi. In dai ta ku.
Saboda haka ya kamata ku san da haka nan. Ba za ku tsorata mu ba, don dama duk 'yan sandan Najeriya gaba ɗaya 300,000 na. Mu kuma na tabbata in ka haɗa da na Illela har zuwa Kano, Bauchi, Sokoto, mun yi dubbai ɗaruruwa, miliyoyi aka magana. Don haka wallahi ba ku isa ku ba mu tsoro ba, sai kun ƙara ɗaukar ƙarin sabbin 'yan sanda. Ban san wala Allah kila in kun samu cika lambar kila ku ba mu tsoro, amma dai kan yanzu haihata min nazilla. Akwai abin da katanas shi ya kawo ni sai.